Tofa ana wata ga wata. Jaruman Kannywood guda shida, manya-manyan 'yan mata kuma kyawawa, waɗanda Adam A. Zango ya yi soyayya da su sannan kuma ya ƙi aurensu. To, mai sauraron mu, ina ka kasance wannan shine farkon zuwanka YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, to ka kasance ka mana subscribe, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi sabin shirye-shiryenmu zaran mu ɗaura. Idan kuma dama kana tare da mu, kada ka manta liking, liking, comment, comment, kada ka gajiya, kamar yadda mu ma ba mu gajiyawa wajen nemo muku sabi sabin labaruka zaran mun ji su ko kuma zaran mun riske su. Hakika jarumi Adam A. Zango ya kasance fitaccen jarumi a cikin Kannywood wanda babu fa wanda bai san sa ba baki ɗaya ƙasar Najeriya da ma makwabtanta baki ɗaya. Tabbas babban jarumi ne Adam A. Zango, kowa yana mai ji da shi. To, ya kasance ya yi soyayya da 'yan mata har kusan guda shida waɗanda baki ɗayansu suka bijire masa, bai samu damar ya aure su ba. Inda suka kafa hujja da cewa wannan jarumi Adam A. Zango yana mai suna aure saki, zaran ya aure su duka zai zamar da su zawarawa ne ya ƙyale su, domin sun gani sun ji kuma sun yarda. Ma'ana akwai 'yan mata na Kannywood kyawawa har guda biyu da ya aura, haka zalika su ma ya zamar da su zawarawa. Suna nan masu suna Amina Uba Hassan da kuma Maryam Abu Yola. Hakika wa'annan kyawawa 'yan mata guda biyu da muka kira muku suna yansu, haka zalika muka nuna muku fotunan su, to sun kasance masoya ne ga Adam A. Zango wanda har ya kai ga ya aure su baki ɗaya. To amma fa gashi ya sake su da kansu biyu, wanda yanzu haka suna a gidan iyayensu. Tabbas Adam A. Zango ya yi soyayya da 'yan matan Kannywood kyawawa da dama, amma wa'annan shidan su ne muke yi muku bayani a kansu. Jaruma ta ɗaya ita ce Zainab Indomie. Hakika wannan jarumar kowa ya santa, musamman mai alaƙa da Kannywood da ma wanda baya alaƙa da su. Zainab Indomie ta kasance kyakkyawa ce kuma babbar jaruma a cikin masana'antar Kannywood. To ita ma Adam A. Zango ya yi matuƙar soyayya da ita, amma sai dai ta ƙi amincewa domin su aure, ganin wannan hali da yake da shi. Sai kuma jaruma ta biyu ita ce Nafisat Abdullahi. Wannan ma jaruma ce wanda har yanzu tana taka rawar ganinta, domin duk mai ganin Labarina ya santa. Nafisat Abdullahi hakika wannan ma kyakkyawa ce a cikin masana'antar Kannywood, sannan babbar jaruma ce da kowa yana mai ji da ita. To wannan ma Adam A. Zango ya yi soyayya da ita sosai da sosai, to amma fa ita ma take amincewa da aurensa, ganin wannan mummunar aƙida da yake da shi. To jaruma ta uku ita ce Fati Washa. Hakika wannan ma kyakkyawar jaruma ce wanda aka ji da ita a cikin ƙungiya ta Kannywood. To wannan ma Adam A. Zango ya yi soyayya da ita matuƙa, domin ya bayyana ƙarara, haka zalika ita ma. To fa amma dai take amincewa da aurensa, ganin tana mai jin tsoron wannan aƙida da yake da shi, wanda ba kowace ya bace za ta yarda da wannan mummunar hali da yake tattare da wannan babban jarumin, wato Adam A. Zango. Sai kuma jaruma ta huɗu ita ce Rahama Sadau. Hakika wannan jarumar ita ma ta fice sosai, ta taka rawar gani a ƙungiya ta Kannywood, ma'ana masana'anta ta Kannywood. To hakika wannan ma Adam A. Zango wanda ya kasance babban tauraro na Kannywood ya yi soyayya da ita matuƙa. To fa amma ita ma ta ƙi ta amince da aurensa. Sai kuma jaruma ta ƙarshe ita ce Aisha Tsamiya. Hakika wannan jarumar kyakkyawa ce wanda kowa yana mai yaba ta fagen kyawunta da kuma fagen iya shirin fim nata. To ita ma ta kasance babbar jaruma ce a cikin ƙungiya ta Kannywood. Hakika wannan ma Adam A. Zango ya yi soyayya da ita sosai da sosai, amma ita ma fa ta ƙi ta amince da aurarsa. To wannan halin nasa dai a gaskiya 'yan mata da dama ba za su iya su aure sa ba, domin ya yi soyayya da kyawawan 'yan mata da dama na Kannywood, amma duk sun ƙi su amince. To mai sauraron mu, ana muka muku ƙarshen wannan labarin mu da muke masu baku. Idan ka kasance wannan shine farkon zuwanka YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, to ka mana subscribe, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi sabin shirye-shirye mu zarar mun ɗaura. Kada ka manta ka danna like, sannan ka mana comment domin ƙarfafa gwiwar mu. MJ Hausa TV ta ku ce.